Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka, Hikima TV. Idan wannan ne zuwanka na farko, muna roƙon ka danna subscribe, sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa. Ga wata dama ta samu. Asusun kula da yara da kuma bayar da tallafin karatu na Majalisar Ɗinkin Duniya, wato UNICEF, zai ɗauki ma'aikata a ɓangaren emergency manager. Duk wanda yake buƙatar cike wannan aiki na UNICEF, to sai ya ƙoƙari ya bi link da za mu ajiye a description. Link ɗin za mu ajiye shi a description ne, da ka shiga sai ka yi apply, ka ciccike dukkanin abubuwan da ake buƙata domin samun aikin emergency manager a asusun bayar da tallafin karatu da kuma kula da yara na Majalisar Ɗinkin Duniya, wato UNICEF. Saboda haka link ɗin yana description, za ku gan shi a description, sai ku shige shi. Da kun shiga zai buɗe, sai ya kawo muku inda za ku cike. Wato dai wannan shi ne link ɗin, gashi kamar haka yadda kuke gani. Zan ajiye muku shi a description. Bayan na ajiye, daga nan sai mutum ya shiga. Idan ya shiga zai kawo shi shafin nasu kamar haka. Saboda haka link ɗin yana description. Duk wanda yake buƙatar cike shi wannan aiki na emergency manager a UNICEF, to sai ya ƙoƙari ya zo ya cike. Ina so ina kawo da irin waɗannan abubuwa na cike-cike da ake, to sai dai kuma wasu idan ka zo kai posting sai suna nuna ai shi irin wannan abubuwa dole sai kana, ko kuma aiki a Najeriya ma sai kana da hanya da sauransu. To dai duk da hakan dai zan na yin ƙoƙari ina kawo ire-iren waɗannan abubuwan idan sun fito, saboda wasu ba sa samun labari sai ta dalilin nan ɗin. To idan Allah ya sa da rabo, ko ma waye ne a wajen, in Allah ya sa za a samu. To ga dai hanyar da za ka, bayan ka danna link ɗin, to zai kawo ka nan wurin, sai ka danna nan apply kamar haka. To da kun danna apply, in kun shiga zai buɗe a nan. To sai ku sa email address ɗinku. Bayan kun sa email address ɗinku wanda kuke aiki da shi, sai ku danna wannan wurin. Da kun danna, sai kuma ku danna next. Da kun danna next, to za ku ɗan jira ɗan kaɗan zai kawo. To nan za ku yi uploading ne na hotonku, sai kuma ko kuma ku yi continue kai tsaye. Nan ba nan continue nan za ku shiga. To bayan kun shiga continue, to daga nan zai kawo ku shafin inda za ku cike dukkanin abubuwan da ake buƙata. Gashi nan a nan za ka zaɓi title ɗinka, misali Mr. ko Mr. ko Mrs., gashi nan dai. Nan sai full name, a first name ɗinka, nan last name, gashi nan da sauransu, date of birth, gender, email, correct address ɗinka, garinka, ƙasarka da dai sauransu. Gashi nan duk ko ina ne sai ka zaɓa. Sai kuma nan postal code, wato postal code wasu ba sa gane idan an ce postal code. To wasu lambobi ne na kowane unguwanni ko kowane gari, lambobi ne guda shida. Za ka iya zuwa Google ka rubuta sunan unguwarku ko sunan garinku, ka sa postal code ko zip code, to za a baka shi sai ka sa. In ma baka sa ba, za ka iya haɗa lambobi guda shida ka sa, amma son samu ne ka nemo a Google ɗin. In Allah ya yarda zan yi ƙoƙarin yin bidiyo akan yadda ake gano da zip code na kowace unguwa, saboda na ga yawanci wani cike-cike idan ya bayyana ana buƙatar a cike, wasu ko ba sa gane abin da ake nufi. Nan kuma sai ka sa phone number ka, nan ma phone number, sannan sai nan shi ma ka shiga ka zaɓi sauran ƙasarka da sauran ƙasar da kake. To duk gashi nan dai abubuwan da kuke gani kamar yadda kuka gani, to haka za ku shiga. Nan kuma shine inda aka yi ka zaɓi yawwa. Bayan ka gama, akwai inda aka sa password, gashi nan, nan ka maimaita password saboda wajen login. Sannan nan wurin sai ka yi saving, sai ka yi continue, sai su kai ka mataki na gaba. To sai a yi ƙoƙari, duk wanda yake da sha'awa sai ƙoƙari ya zo ya yi ƙoƙari ya cike. Za a rufe yin apply ɗin, wato ɗaukan, a ranar 22 ga watan Yuli, wato ranar 22 ga watan Julai, wannan watan da muke ciki. Allah ya ba da ikon cikewa, kuma Allah ya ba da sa'a.